Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya, ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence jiya Juma'a ya yi watsi kai tsaye da ikirarin tsohon shugaban Amurka Donald Trump na cewa ya kamata a ce shi Pence ya soke sakamakon zaɓen shekara ta 2020, yana mai cewa abin da tsohon shugaban ya faɗa ba daidai ba ne. A wani jawabinsa ga ƙungiyar Federalist Society mai jaddada fassara da kuma aiki da kundin tsarin mulkin Amurka kamar yadda aka rubuta shi tun asali, Pence ya taɓo yunkurin da Trump ya yi ta yi a wannan makon na yada ikirarin nan nasa cewa ya kamata a ce shi Pence ya ɗau matakin ganin Joe Biden bai hau gadon mulki ba. Abinda shugaba Trump ya faɗa ba daidai ba ne, in ji Pence, ya ƙara da cewa ba ni da hurumin soke zaɓen. Ko da yake ko can baya ma Pence ya kare matakin da ya ɗauka a ranar 6 ga watan Yunin bara, har ma ya ce ta yiwu shi da Trump ba za su ƙara yin tozali ba saboda abin da ya faru a ranar. Kalamansa na jiya Juma'a ɗin shine karan farko da ya yi matuƙar yin hannu riga da Trump zuwa yanzu. Shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban China Xi Jinping sun yi alƙawarin ƙara danƙon zumunci don su taka ma Amurka birki yayin wata ganawa jiya Juma'a gabanin bikin buɗe gasar Olympic ta shekara ta 2022 a birnin Beijing. Ganawar ta su Putin da Xi, wadda ita ce ta 28 a cewar gwamnatin China, ita ce shaida ta baya-bayan nan cewa ƙasashen biyu sun daɗa yin kusa da juna yayin da dangantakarsu da Amurka ke daɗa tsami. Wannan ganawar ta faru ne a wani lokaci na babban al'amari ta yadda Rasha ke girke sojoji sama da 100,000 a kan iyakarta da Ukraine, tare da buƙatar wani tabbaci daga NATO, wadda ita ce ƙungiyar tsaron bai ɗaya ta ƙasashen yamma. A wata ƙaruwar ayyukan yi ta bazata, kamfanoni a Amurka sun samar da guraben ayyukan yi wajen 467,000 a watan jiya, wanda hakan wata alama ce cewa tattalin arzikin Amurka na daurewa duk da ƙara yaɗuwa da nau'in Omicron na cutar corona ke yi. Rahoton gwamnatin na jiya Jama'a ya kuma ƙara adadin ayyukan da gwamnati ta yi hasashen za a samu daga watan Nuwamba zuwa Disamba da wajen 709,000. Rahoton ya kuma nuna cewa rashin ayyukan yi ya ƙaru daga kashi 3.9 cikin ɗari zuwa kashi 4 cikin ɗari, wanda shi ma dai ba wani mai yawa ba ne, kuma dalilin ɗan ƙarin shi ne an samu ƙarin mutane masu neman ayyukan yi, kuma ba dukansu ba ne suka samu ayyukan yi nan da nan. Ƙaruwar ayyukan yi da aka gani a watan Janairu, wanda ya saba ma hasasoshin cewa ƙaruwa ƙalilan kawai za a gani, na nuni da zaƙuwar kamfanoni da dama na ɗaukar ƙarin ma'aikata duk da yaɗuwar da annobar corona ke yi. Fadar shugaban Amurka ta White House ta yi watsi da wata ganawar da aka yi jiya Jama'a tsakanin shugaban China Xi Jinping da shugaban Rasha Vladimir Putin, inda shugabannin biyu suka ce za su haɗa gwiwa wajen taka ma Amurka birki. Abin da muke da iko a kai shine salon cuɗanyarmu da kare tsarin rayuwarmu da kuma duba yadda za mu iya aiki tare da sauran ƙasashe, har ma da inda muke da saɓanin ra'ayi, a cewar sakatariyar yada labaran fadar White House Jen Psaki yayin hira da manema labarai. A wurin ganawar, shugaba Xi ya goyi bayan buƙatar shugaba Putin ta a kawo ƙarshen faɗaɗa ƙungiyar NATO, tare kuma da neman samun tabbaci kan batutuwan tsaro daga ƙasashen yamma, wanda su ne batutuwan da suka sa Rasha take takaddama da Amurka da ƙawayenta kan Ukraine.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Komai na duniya shi sanni lokaci ne, dama an faɗa mahaƙurci ai mawadaci ne. Tafi a sannu sannu zaka je ai gaskiya ne. Sauri kake ta yi wai ina zaka je ne? Kafa ka manta shi gaggawa aiki shaiɗan ne. Idan kai tunani ai shekara ma kwana ne. Sannan yau da gobe dukkan nishi na Allah ne. Komai kake so iya haƙuri zai zo lokaci ne. Akwan a tashi wata ran ba kware sarki ne. Wage ya ce duk sawawa da gajiyawa ne. Maza lura da harshen ka alƙalin zance ne. Kafa ka manta kowa a gidansu sarki ne. Naji an ce tuwon girma miyarsa na nama ne. Kowa a duniya da irin baiwarsa ka gane. Wani shi malami ne, wani shi kuma mawaƙi ne. Wancan ɗan kasuwa ne, wancan kuma gini ne. Kada ka bar aikin ka ka ce ka ɗauna wane. Kowa ya tsaya a nasa kama da wane bashi wane. Kowa da yanayin sa ra'ayi shi riga ne. Ayyukan ta kowa ce ba wance ba wane. Abinda na yarda da shi ni dai kawai guda ne. Wannan mai koyo ne, wancan ko shi gwani ne. A kwana a tashi mai koyo ai malami ne. Masoyan gaskiya gani wai kuna ina ne? Domin yaba kyauta a ko ina ai tukwici ne. Mai baka shawaran kirki gani na ɗan uwa ne. Ka so mai son ka a ko ina hakan ai daidai ne. A haɗu a zo a zauna ai hakan ma arziki ne. Na gode Allah, na ƙara gode Allah. Na ƙara gode Allah. Komai na da lokaci. Komai yana da nashi lokaci. Yau.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya. Na Gwamma, barka da warhaka, an tashi lafiya?
Lafiya kalau Alheri, ya wurin naku?
Lafiya lumi, ya New York?
New York alhamdulillahi. Muna nan muna fama da sunan da aka yi da bai riga ya narke ba, dusar ƙanƙara da bai riga ya narke ba.
Saboda sanyi ya hana shi narkewa. Gashi dai ba an zazzako shi da yawa ba, amma kuma bala'in sanyin da ake.
Gaskiya.
Sai kuma wannan canjin yanayi dai da har yanzu mutane waɗansu suna ba su yarda da cewa hakan na faruwa ba. To amma ka ga jihohin ko a nan Amurka, jihohin da ba a saba yin wannan dusar ƙanƙara, sai kuma ya koma nan.
snow ba,
Kai, Allah, Allah, Allah mai iko.
Gaskiya.
To Allah ya sa mu ga bayan waɗannan
Amin summa amin, amin summa amin, amin.
To baba, mun fito Ghana mun koma Najeriya, mun sallama da Galiwan.
Galiwan, Gali GH.
Yawwa, to mun kuma nufi jihar Kano. Kaga Baraka ta tafi Ghana, da ta koma gida ta ce to bari, aka ce da ɗan gari ake cin gari, sai kuma ta je ta mana hira da wannan fitaccen mai wasan fina-finai na Hausa, Ali Nuhu.
Masha Allah.
Eh, ko da yake yana na Hausa da Turanci, yanzu kana kallon wasanni na Netflix ba za ka rasa ganin wasanni da ya shiga.
Haka ne, da aka saka shi a ciki gaskiya.
Yau shine bakunci wannan zaure na Abar Ya Huce. To amma kafin nan, kamar yadda muka saba, bari mu mika gaisuwar fata alheri da sada zumunci.
Aka ce so so ne, amma son kai ya fi ko?
Kwarai kuwa ai.
Sabili da haka yau za mu fara a gida. Yau a gidanmu ake yi, kaga mu je a Najeriya idan muka taso daga Kano sai mu Sai mu nufi Mina, daga Kano sai mu nufi mu.
Mutum namu kace-kace ne yau.
To bari mu fara da mika gaisuwar fata alheri da taya murna da kuma Yawwa, to a yau ka san dai su mai wajen mu, su Sarfilu da su mai wajen mu ana ta karɓar baƙi.
jinjina.
Wato yau ne mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmed Muhammad Sani CON a fada shi yau ake wani biki. Muna taya shi abokin aikinmu Sarfilu Hashim Gumel da Hajiya Rusama'u Muhammad Hashim da Shamawilu Muhammad Hashim da kuma Najib Muhammad Hashim murnan naɗin sarauta da za a yi ta babansu Alhaji Muhammad S. Hashim, wanda za a naɗa shi a yau ɗin a matsayin ɗan makoyan Gumel. Ka san wannan sarautar?
Eh, na san da sunar, amma ina buƙatar ni da kaina ba ni da cikakkiyar masaniya akan aikin wannan sarautar, amma dai na san ɗan makoyan.
Mai da wukarka, mai da wukarka, to ka bari sai da wajen mu ya dawo.
To shi ke nan. Ai kin san muna ɗan makoya kuma mai jiran gado.
Yawwa, mai wajen mu mai jiran gado. Ɗan ƙaramin Hashim.
Ko kuma mu baki ɗan makoyan a wannan Washington.
Ɗan makoyan Washington.
Eh, gundumar Columbia.
To za a yi a wannan naɗin sarauta ne kamar yadda muka faɗa a fadar mai martaba Sarkin Gumel a yau ɗin nan da ƙarfe 10 na safe. Allah ya ba da ikon zuwa, Allah kuma ya sa buki da za a yi yau a kammala shi lami lafiya. Allah ya ba.
Kuma Allah ƙara wa sarki lafiya.
Haka, Allah ya taya shi riƙon wannan mukami.
Amin summa amin.
To sai kuma mu tafi Mina ko?
Haka. Nan kuma inda za a je ganin likitoci.
Haka yake. Kuma muna taya abokin aikinmu Baban Gida Jibril murnar kammala karatun digirin digirgir a fannin harkokin noma da tattalin arziki da matarsa Dr. Balaraba Abubakar Sile Baban Gida ta yi a wannan mako.
Masha Allah.
To yawa, to kafa ka kuskure ka riƙa kiran Baban Gida ka ce Dr. Baban Gida, ba shi ba ne. Balaraba ce.
A to ai kisan an ce abun nan matarka ta samu naka ne, kamar yadda kai ma wanda ka samu nata ne. Shi ma an kira shi ba ne.
Cewa tunda dai Balaraba ita Baban Gida ba, in aka ce Dr. Baban Gida sai ka tsammanci cewa mai masaukin baki ake magana.
Eh, bari ma su Turawa kin san sun fi ɗaukar sunan mutum ta ƙarshe.
Eh, ai shi ne nace kai kuma a ce Dr. Babangida ya ce na'am. Ce a'a, ba kai ake magana ba. Balaraba ake kira. To, Dr. Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma sa a ci moriyar wannan himma.
Amin sama amin.
Yawwa, to bari mu bika gaisuwa fata alheri da taya murna ga iyalan marigayi Cletus Amefule da na Elda Samuel Sambogin domin ɗaurin auren 'ya'yansu Salem Samuel Gin da kuma Austin Amofile da za a yi a ranar Asabar mai zuwa da ƙarfe 10 na safe a majami'ar ECWA da ke kan titin Murtala cikin garin Bauchi. Sai kuma gaisuwa fata alheri da taya murna ga iyalan Alhaji Muhammadu Baban Zara Hassan da Alhaji Umar Anas, waɗanda za a ɗaura auren 'ya'yansu Khadija Muhammad Baban Zara da Shimailu Usman Anas. Su kuma za a ɗaura auren nasu ne a yau a gida mai lamba 1456 Gwamaja a hanyar ƙaramar hukumar Dala da ke Kano da ƙarfe 11 na safe. To Allah ya sa an yi adace kuma ba da haƙurin zaman tare.
Amin, amin sama amin. Sai kuma gaisuwar taya murna zuwa ga iyalan Abdulkadir Abubakar Dikko da ɗan Ahmad Tijjani Salu da ake ɗaura auren 'ya'yansu Khadija Abdulkadir Abubakar da angonta Tajuddin Ahmed Madahu. Jiya Juma'a aka yi wannan ɗaurin auren. Bayan haka kuma muna mika gaisuwar taya murna zuwa ga mai sauraron abar ya huce Fa'ilu Ɗanladi Mahuta Da amaryarsa, wato Khadija Abubakar, wadda za a ɗaura auren su a garin Kurami da ke ƙaramar hukumar Bakori, jihar Katsina, da misalin ƙarfe 2 na rana, wato yau Asabar kenan. To Allah ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
To bari kuma baba mu miƙa gaisuwar taya murna da barka da cika shekara da Turawa suke cewa happy birthday ga ɗanmu ɗan lilo Gata Gideon Gata, wanda ya cika shekaru 15. Allah ya raya Gata, Allah ya sa ɗan gata ne. Allah ya gatanta mushi, Allah kuma ya sa
shi ma ya zama gata ga wasu.
Yawwa, kai ma ka zama ɗan gata, ka zama gata ga waɗansu.
Haka.
Gaisuwa ta musamman ga iyayen shi Roda da Maika Gata, birnin tarayya Abuja.
Masha Allah. To sai kuma gaisuwar ta'aziyya zuwa ga Alhaji Baba Gaidam na rasuwar 'yar uwarsa Baba A'i, wanda Allah ya mata rasuwa a cikin wannan mako a Maiduguri. To Allah ji kanta da rahama. Gaisuwa ta musamman zuwa ga wato 'yarsa kenan, Hajiya Falmata.
To Allah ya ji kan rai.
Amin summa amin.
Kyautata namu ƙarshen.
Amin summa amin.
To baba, bari mu sada zumunci. Za mu fara a Diffa, jamhuriyar Nijar. Gaisuwa ta musamman ga Hamidu Kalalabuwa, babbar bare a Diffa, wanda yake mika gaisuwar sabuwar shekara ga ma'aikatan sashen Hausa baki ɗaya. Sai kuma Yakubu Ganye da Sani na Abdu da Yusuf Matatai da Babande Mamman Bande. Daga ƙarshe yana miƙa gaisuwa ga al'ummar Kalalabuwa baki ɗaya. Sai kuma gaisuwar fata alheri ga Mato Mai Aduwa da mai girma sarkin Fulani Mai Aduwa Alhaji Abdulkadir Muhammad da Abdullahi Laki Funtuwa, sai Abdulaziz Dan Gogo Mai Aduwa da Ahmadu Amin Mai Aduwa da Alhaji Kabir Mai Robobi, sai Usman Manika Mai Ruwa Road Funtuwa da Nasiru Dogon Dutse da Malam Malam Indu Kazawai, sai Muhammad Nura Abubakar Salisu Maradi da Halima Abashe Balagaya Nijar da Bilki Abashe Balagaya Nijar. Allah ya sa Balagayan nan da Ko Balagaya ne ko Balagaya ne dai to.
Amin sun Dai sunansa ya fito.
Kalalabuwa sai haƙuri. Daga ƙarshe yana miƙa gaisuwar fata alheri ga Difite Gaya Nijar. Allah ya sa shi ma difitin haka ne.
Haka.
To da fatar an tashi lafiya.
Amin. To sai kuma gaisuwar abar ya huce daga Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a, ya ce yana gaida Alhaji Shafi'u Madawakin Inono da injiniya Alhaji Bilyamin Muhammad Alababa, permanent secretary kenan a ma'aikatar ayyuka jihar Katsina, da Honorable Bello Bello da Mali da Usman Manika Mai Ruwa Road Funtuwa da kuma Malam Bala Mika Birnin Gwari da kuma Ɗahiru Ɗan Karo Rafin Daɗi da ke rediyon jihar Katsina da jama'ar garin Damarin Birnin Gwari, jihar Kaduna. To sai kuma gaisuwar abar ya huce zuwa ga Alhaji Lukman Abbas mai Lux Spring Water kenan a birnin Kumasi da kuma baƙi da suka bar nan New York suka je Kumasi, wato Alhaji Baba Shu'aibu Abbas da Alhaji Basid Nuhu Abbas da baki ɗayan wato iyalan gidan Abbas kenan a unguwar Gwanjawa a kan tudu birnin Kumasi. To sai kuma gaisuwa ta musamman zuwa ga Alhassan wato Abubakar Bebeji kenan da kuma Ustaz Armiyau da Faisal Muhammad Dikko Ɗanburam na birnin Kumasi kenan da baki ɗayan wato sarkin zangon Kumasi, wanda a wancan mako ya yi bukin cika shekaru 12 a kan karagar mulki wato a masarautar zangon Kumasi. To Allah ƙara sarki lafiya ya sa a raka da shi nisa.
Amin summa amin. To baba, aka ce komai kirkin ka baka gama kasuwa.
Ko kaɗan. Ko kaɗan.
Yawwa, sabili da haka inda za mu ja burki kenan a waɗannan gaishe-gaishe, sai kuma mako mai zuwa.
Kamar yadda muka ce, yau muna tare da wannan fitaccen mai wasan fina-finai a Najeriya, na arewacin Najeriya, wanda kuma shi ma yake tashe a wurin harhaɗa a irin waɗannan wasanni, wato Ali Nuhu, a hirarsu da Baraka Bashir. To, bari mu gefe, baba.
To, ba laifi.
Sunana Ali Nuhu, jarumi ne ni, marubuci kuma director, sannan bayan ga haka ina da kamfani mai suna FKD Productions. Zan ce ita harkar shirya fina-finai tun ina yaro ƙarami na ji cewa ina da ra'ayin yi. So bayan na gama karatu, na dawo gida Kano, sai wani aboki na Rabi HRB ya ce min yana so ya yi fim na Hausa. To a lokacin da muke karatu na koyi rubutun wato shi labari, sai na nuna mishi wannan labarin, na ce gashi nan. Da ya kalli labarin kuma sai ya nuna min cewa lallai lallai yana ra'ayin wannan labarin ya burge shi. To wannan shine hanyar da na yi na shigo Kannywood, na fito a jarumi, marubuci, kuma sannan mai shiryawa.
Muna batun shekara nawa?
Eto, wannan zan ce tun 1999.
Shin a makaranta ka karanci harkar fim ne ko kuwa sha'awa ce kawai ta kai ka?
To, gaskiyar magana shine ban karanci harkar fim ba a makaranta lokacin, amma na karanci harkar ƙasa da tsare-tsare, wato geography kenan, a lokacin abin da na karanta kenan.
Wani irin ƙalubale ke tattare da harka ta fim?
To, ƙalubale na da dama. Da farko da na fara shigowa, kusan zan ce kan mutum ya samu gurbi ya tsaya da kafarsa, wannan shine wahala na farko. To amma kuma idan kana da ƙoƙarin yin aiki da kuma jajircewa, to insha Allah ba zai zo ma da matsala ba. To hakan dai na dinga ƙoƙari har na samu wannan matsayi na wani kaina. To bayan wannan kuma abu na biyu, zaka so a ce a matsayinka na wanda ke ci masana'antar, kai ma kana shirya naka na kan shirin naka na kanka. To akwai ƙasashe da dama da kuma wasu gurare kakan iya samu ko banki su baka rancen kuɗi ko dai ka samu kuɗi daga wani guri ka yi. To amma mu a nan a lokacin ba haka bane, sai dai ka amfani da kuɗaɗen ka na kanka. Hakan yasa na riƙa ajiya, ana kira na aiki, na samu kuɗi ba ka daga ɗaya zan kashe wani, riƙa ajiya. Da hakan dai na tara har na kafa kamfani na mai suna FKD na fara. Akwai matsala lokacin ta kamar 'yan kasuwa, yanayin yadda ake kasuwanci, za a karɓi fim ɗinka zai kasuwa da sauransu, amma sai a tsawo wajen tsawon wata 8, 10 kuma kamar haka ana tsitsinka maka kuɗin ka kafin a baka. So kaga in baka da jajircewa, ba kowa bane zai iya tattali har ya kasance ka ƙara wani fim ɗin bayan wannan.
An taɓa riƙe maka kuɗin?
A rage mun kuɗaɗe, ba kuɗi kaɗai ba.
To alfanu fa?
To alfanu gaskiya yana da dama. A na farko tukunna, a matsayinka na ɗan adam, duk lokacin da ka shiga harkar fim, musamman in a ce kai jarumi ne, akwai wani abu da kake koya a rayuwa. Dan kan makaranta ce, yau ka fito a likita, gobe a police, jibi barawo, gata mutumin kirki da sauransu. To wannan daman, wannan yana baka dama ka shiga kowane gurbi, ka ga ya rayuwar likita yake, yana jin daɗin rayuwarsa, a'a ga wahalhalun da yake sha in ya haɗu da mara lafiya, ga irin ƙalubalen da ke gabansa da sauransu. Kaga ka karanci rayuwarsa, gobe ka sake ganin kanka a wani fannin. To wannan yana ba mutum dama ya goge a rayuwa saboda ka karanci abubuwa da yawa, ka san yadda abubuwa da yawa suke.
Wani fim ka fara yi?
A fim ɗin farko da na fara kamfanin sunan shi Saɓani, wanda akwai shi Wasan Kano, Halima Adam Yahaya da kuma marigayya Hawa Alidudu.
A fina-finai wani ka taɓa yi da ya baka ya jigata ka?
Na yi fim ba da dama da suka jigata ni. Akwai wani fim da ne Sitanda, na turanci ne, gaskiya jigata ni sosai saboda lokacin da muka yi shi ana sanyi kuma ana ruwa a Jos. Sannan irin kayan da muka riƙa sawa ba kaya bane wanda su rufe jikin ka. Lokaci sai mu kai ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare muna shirin. Akwai ranar da muna shirin ba wajen ƙarfe 2 na dare ruwa kuma ya sauko, ga kuma sanyin Jos can da nan. Wani lokaci kana shan wahala a matsayinka na ɗan arewa, samun role ɗin da za ka yi ma a fim ɗin kuɗin yakan ɗan wahala kai, saboda akwai abin da za su za ka kai ba za ka iya ba. To sai ka an samu ƙalubale ko ka ba rasa role ɗin wani lokaci, wani lokaci kuma su ce to ba za su canja, za su gyara saboda kai ga yadda kake so ya zama.
Da ka fara fim ɗin kudu, yaya masoya 'yan arewa suka karɓa abu?
Lokacin da na fara, gaskiya na samu ƙalubale ba kaɗan ba, saboda wasu ba su so ba, kuma ni ma gaskiya akwai kurakurai da na yi a lokacin. Akwai abubuwan da bai kamata a ce na karɓa na yi ba, amma kuma na yi. Amma hankali Kana haɗuwa da mutane, wasu na yi maka nasiha, wasu malaman ka ne za su yi maka magana su ce a kaza ya kamata ka kiyaye, wasu abokan zamantakewa ne da sauransu, har dai Allah ya sa kuma daga to kaza da kaza da kaza bai kamata ba, tunda addini da al'ada ba sa so, sai na haƙura da su. Kaza da kaza kuma shine zan iya yi, kuma duk wanda zai kawo min aiki ina sanar da su zan iya yi iya kaza, in aka wuce kaza ba zan iya ba. Kuma alhamdulillah da yawan su gaskiya suna da na fahimta, in dai ka sanar da su za ga sun ce to a shi kenan da ba kai kaza ba su gyara.
Me tunaninka akan fina-finan Hausa su hau kan Netflix? Shin akwai wanda suka hau?
Eto, babu fina-finan Hausa wanda za mu ce daga nan Kannywood, amma akwai fina-finan Hausa wadda wasu 'yan Kannywood suna ciki sun hau. Sai dai kuma kamar yanzu kamfani na akwai fim already wanda ke kan Netflix, Zero Hour, wanda kuma da wani native media da kamfani da suka yi haɗaka suka yi wannan fim ɗin, yana kan Netflix. Baya ga shi, yanzu haka akwai fim ɗin wanda Netflix ɗin yana hannunsu suna dubawa. Bayan ni kuma akwai wasu daga cikin abokan sana'ata wadda na san kamar Hafiz Bello, su Rahama Sadau, duk akwai films wanda sun yi kuma burin su shine su kai wannan fim ɗin Netflix ɗin. Wasu ma fim ɗin yana hannun Netflix yanzu suna duba shi.
To madalla, to Allah ya ƙara basira, Allah ya ba da cin gaba.
Amin, amin.
Haji Ali.
Eh, Sarki Ali.
Yawwa, Malam Ali kenan. To, madalla, sai a kasance da shirye-shiryenmu na talabijin Red Carpet da kuma Taska Turanci da Hausa, inda za a ji dogon bayani ko kuma cikakken wannan hira da aka yi da Ali Nuhu kan wannan sana'a tasa. Sai mako mai zuwa idan Allah Ubangiji ya nuna mana mu sake shigowa da wani bakon. To baba, yau labarin da zan baka wani gajeren labari ne da Garba Sabiola Gashuwa ya aiko mana.
To, ya zo mu ji shi.
Wai labari ne na wani Bafulatani da ya je sayan lemun kwalba. Lemun dai da muka saba gani su Coca Su da dai sauransu a gida dai.
Eh, haka nan ne.
Mu dai dama a kwalba muka san su.
Lemu irin na gargajiya kenan.
Yawwa, mu a kwalba muka san su, har sabili da mun ma riga mun saba, har sha'awa muke mu je irin shagunan nan na Afirka.
Haka.
Mu so irin lemun kwalba, su fantan
na kwalba, haka nan ne.
Yawwa. To shi kenan, Bafulatani ya tafi shago. Ya je ya ga kowa ya sayi lemu sai a buɗe mishi kwalban, kowa ya sayi lemu sai a buɗe mishi, sai abin ya bashi sha'awa.
Allah sarki.
Ya bashi sha'awa. Je shi ma ya ce a bashi lemun nan. Ya ce nawa nawa ne? Sai mai sai da lemu ya ce mishi ₦60.
To.
Sai mai sayarwan ya ce ₦60.
Ba wata tsada ba ce ba.
Sai a'a, da ya ji ₦60 sai ya kalli ɗan kwalba, ya dubi ₦60, sai ce, "To kai malam, ka yi tsada, to ni a zuba min ta ₦20 a cikin leda." Shi sa ake mudu mudu ne ake sakawa a kwalban nan, to dan kwalban nan ne ake sai da ita da tsada, a zuba mata, a dura mata ta 20.
Ya ɗauka man gyaɗa ne ya je siya a kasuwa.
Haka ne. Haka.
Lallai kan a juye mai da dala da ₦20.
Haka.
Shi ke dan Fulani ba ruwan.
Ba ruwan shi. Na ga Malama Juli na ɗaga mana hannu, sabili da haka tilas mu ja burki nan yanzu a madadin Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Baba ya ko Makeri.
هلأ ما فيه ومنا بإيدي، ما بعرف شو صار لها القلب. معقولة حبيتك عذوقي لقيتك بعيوني في انت وبس.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan.